Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya safiyar yau Talata, 9 ga watan 1, hijira ta 2024 miladiya, wacce ta yi daidai da 27 ga watan 6 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. A ranar Litinin ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kori manyan jami'an hukumar kula da gasa da masu sayayya ta tarayya FCCPC, Mr. Babatunde Irukera, da Darakta Janar Shugaba Ofishin Kamfanonin Gwamnati BPE, Mr. Alexander Ayoola Oko, ba tare da ɓata lokaci ba. Mai Shari'a Olukayode Adeniyi na wata babbar kotun tarayya da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin ya soki gwamnatin tarayya da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC bisa tsare tsohon gwamnan babban bankin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba na Najeriya CBN Godwin Emefiele. Gwamnatin jihar Kogi a ƙarƙashin Gwamna Yahaya Bello ta kori wani basarake mai daraja ta ɗaya mai suna Ohemege Egu Konto Karfe Alhaji Abdulrazak Isa Koto. An kuma mayar da tsohon sarkin zuwa ƙaramar hukumar Rijau ta jihar Neja. Shugaba Bola Tinubu ya dakatar da ministan harkokin jin ƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu ba tare da ɓata lokaci ba. Wata sanarwa da mai magana da yawun Tinubu Chief Ajuri Ngelale ya sanya wa hannu ta ce dakatarwar ya yi daidai da alkawarin da Tinubu ya ɗauka na tabbatar da mafi girman matsayin gaskiya, gaskiya da riƙon amana. Kamfanin matatar mai na Dangote a ranar Litinin ya bayyana shirinsa na fara aikin tace man fetur yayin da ya karɓi kaso na shida na gangunan ɗanyen mai miliyan 1 da kamfanin ke buƙata domin gudanar da ayyukansa na farko. Aƙalla mutane bakwai ne rahotanni suka ce an kashe a ranar Lahadi a wani sabon hari da wasu 'yan bindiga da ake zargin Fulani makiyaya ne suka kai a ƙaramar hukumar Logo ta jihar Benue. An ce wasu da ake zargin makiyaya ne ɗauke da makamai sun kai hari kan wata motar kasuwanci a tsakanin ƙauyukan Arufu da Cambe, inda suka karɓe fasinjojin. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Kimanin mutane 30 da ake zargi da suka haɗa da masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami, 'yan ƙungiyar asiri da 'yan daba da suka addabi jihar Anambra ne aka kama. Kwamishinan 'yan sandan jihar Anambra Aderemi Adeoye ne ya bayyana haka a wata ganawa da manema labarai a hedikwatar 'yan sandan da ke Awka a ranar Litinin, yayin da yake gabatar da wasu daga cikin waɗanda ake zargin tare da ƙwato wasu kayayyaki. Ya ƙara da cewa an kama mutane ne a tsakanin 1 ga watan Disamba 2023 zuwa yanzu. A yau Talata 9 ga watan Janairu ne dai ministan harkokin jin ƙai da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya Betta Edu ta shirya gabatar da rahoto a hedikwatar hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ke Abuja. A jiya ne kotun ƙoli ta yi watsi da ƙararraki biyu na jam'iyyar PDP ɗan takarar gwamna a jihar Benue, Titus Uba, na nema ta soke nasarar gwamna Hyacinth Alia na jam'iyyar All Progressives Congress APC. Wani kwamitin mutum biyar wanda mai shari'a John Okoro ya jagoranta ya ce batutuwan da aka gabatar a ƙararrakin ba su cancanta a matsayin abin da ya biyo bayan zaɓe ba. Tsohon Darakta Janar na ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Peter Obi, Datti Doyin Okupe, ya fice daga jam'iyyar Labour. A cikin wasiƙar murabus ɗin da ya rabawa manema labarai a ranar Litinin, Okupe ya bayyana bambance-bambancen aƙida bayan zaɓen 2023 a matsayin tushen ficewarsa daga jam'iyyar.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalin mu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.